Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu na yau, a inda za mu tattauna akan SQL constraints. So constraints usually are rules that are applied to data in a database to ensure data integrity and consistency. Okay, so muna amfani da su ne domin mu yi limiting na types of data, ko kuma mu yi ba da condition akan types of data da muke so a yi inserting, okay, ko kuma a yi updating ko kuma a yi deleting. So in fact dai sun kasance like condition ne da muke yin setting na kalar data da muke so. Okay, so a Excel usually wannan muna kiran shi data validation. Okay, so conditions ne wanda muke sawa wanda su ne suke nuna kalar data da muke so a yi inserting a wannan table ɗin namu. Okay, so da farko a constraints muna da abin da ake kira primary key. Okay, primary key. So menene primary key? So primary key are constraints, okay, uniquely identifies each record in a table. Okay, so usually mu muna amfani da su ne to ensures that no duplicate values are entered a wannan column ɗin namu. Okay, so sun kasance like unique identifiers ne wanda a table ɗinmu muke son ya kasance cewa duk value da aka sa, okay, ba mu buƙatar a yi repeating na irin wannan value ɗin again. Okay, so wannan shi ne condition ɗin da su ne muna amfani da su ne domin mu setting ɗin wannan particular condition ɗin ya kasance cewa babu wani duplicate values da aka yi entering a wannan table ɗin namu. Okay, so su ne primary keys. Bayan primary keys kuma muna da foreign keys. Muna da foreign keys. Okay, sorry. Okay, so muna da foreign keys. So usually foreign keys su kuma constraints ne waɗanda muke amfani da su domin mu yi linking na two tables together. Okay, kasance cewa table biyu mu yi linking ɗinsu together and ensures that data entered in one table is consistent with the data in another table. Okay, so ya kasance cewa datan da muke amfani da su a lokaci ne, usually wannan muna amfani da shi ne a lokacin da muke dealing da tables guda biyu. Sannan kuma muna so ya kasance datan sun zama consistent with each other. Okay, ta yanda datan ta zama valid, ko in ce ta yi tallying da wannan tables ɗin. Okay, so su ne a lokacin da muke amfani da primary keys. So ba mamaki idan muka je muka yi nisa, muka yi zurfi a cikin karatunmu, za ku fi fahimta. So but ina ba ku su ne a matsayin basic wanda ya kamata a ce kun san su tun a yanzu. Abu na gaba kuma, constraint na gaba shine unique constraints, wanda muke kiransu like unique. So unique constraints usually constraints ne wanda muke amfani da su domin mu ensuring that each value in a column or set of columns is unique. Is unique. Duk lokacin da za mu inserting na wani value a cikin columns ɗinmu, mun ba da condition akan cewa muna so ya zama unique. Let's say mu ɗauka cewa a columns ɗinmu muna da Jamilu. Okay, ko kuma mu say like maybe columns ɗinmu mu rubuta shi as full name. So zai kasance muna da Jamilu Lawali, can kuma ana cikin tafiya kuma muka ƙara samun Jamilu Lawali. So a nan zai kasance invalid. Wannan data ɗin ba za ta samu shiga ba, wannan command ɗin ba zai zama invalid. Okay, so zai kasance cewa mun yi conditioning, mun ba da sharaɗi akan cewa ba za mu samu duplicate values ba. Okay, let's say a ce muna dealing a integer a lokacin da muke amfani, let's say a zo muna sa data mu wadda shafi account number. So account number usually ta kasance unique. Okay, ko kuma ya kasance muna amfani da ID number. Okay, so ID number usually ta kasance unique, babu duplicate, babu buƙatar duplicate a ID number. Idan aka samu ID number tana duplicate, so wannan data tamu ba za ta zama valid ba, ma'ana wannan command ɗin ba zai executing ba properly. Idan kuma ya kasance, let's say a ce account number ne Ko suna ne. So ya danganta dai daga kalar column ɗin da muke amfani, muke aiki a kan shi, sannan kuma da kalar abin da muke so. Idan ya kasance cewa muna so ya kasance duk data da aka sa, ko in ce duk value ɗin da aka sa a wannan column ɗin, ba mu buƙatar ya zama duplicate. So muna so ya zama unique. So shine a wannan certain column ɗin za mu zo mu yi amfani da unique constraints. So constraint ɗinmu na gaba muna da not null. Okay, not null. Okay, so not null constraint ne wanda muke amfani da shi ne to ensure that a column cannot contain a null values. Ya kasance cewa duk column a column ɗin mun sa shi not null. So kar ya kasance cewa akwai empty, akwai columns ɗin da za mu bari, like ya kasance cewa ba a sa komi ba. No columns cannot be left blank, okay, ko empty. So dole ya kasance kowane column ya kasance cewa akwai value ɗin da muka sa mashi. Kar mu bar shi ya kasance empty. Okay, so mun yi constraint, mun yi amfani da wannan constraint ɗin domin ya kasance mun sa condition akan cewa kar ya kasance cewa wannan column ɗin ya kasance cewa akwai inda muka bari like blank. Okay, so ina fatan mun fahimta. So constraint ɗinmu na gaba shine default. Default. Okay, default constraint. So default constraint ya kasance cewa a nan muna so mu yi amfani da value ne wanda muke so mu yayi replacing. Okay, let's assume misali ya kasance mun zo inserting data a wannan column ɗin, sai ba mu inserting wata data ba, mun bar shi a blank. Okay, so like misali maybe ya kasance mun zo ga muna sa ƙasashen mutane, mun zo ga column ɗin wanda ya shafi country. Okay, so sai ya kasance duk muna so ya kasance cewa duk column ɗin da ba a sa sunan country ɗin ba, so a default ya kasance just automatically wannan column ɗin ya kasance an cika shi da wani value. So muna iya mai conditioning ɗin shi a matsayin ya kasance Nigeria. Okay, ko kuma ya kasance muna rubuta sunayen student ne ko muna ɗaukar data. So sai ya kasance cewa wurin ya kasance wurin like maybe a ce present, instead of ya kasance mutum yana nan mun same shi, so sai ya kasance absent, sai ya kasance mun bar shi a default. So duk lokacin da mutum ya kasance bai nan, okay, ya kasance a babu value a wurin, so automatically zai filling ɗin shi da Nigeria ko kuma ya filling ɗin shi da absent. Okay, ko kuma just ya kasance dai akwai wani value da muka yi specifying wanda muke son ya kasance a cikin wannan column ɗin da ba a samu value a kai ba. So duk lokacin da ya kasance cewa like in a country ne wannan column ɗin, idan ya kasance na country ne, so duk lokacin da ya kasance cewa babu wani value da aka inserting, to automatically SQL zai filling of wannan column ɗin, zai filling ɗin shi da Nigeria ko kuma wani specific value ɗin da muka sa, wani specific value of our choice. Okay, so ina fatan mun fahimta. So wannan su ne constraint ɗin da ya kamata mu sani a SQL. A nan za mu tsaya, sai mu haɗu a darasi na gaba.